Ahmad, lokaci na bai yi ba. Akwai abin da nake yi mai muhimmanci a lokacin. Ahmad, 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 Ahmad.
Ka tashi kenan. Ai ban san ka tashi ba. Yau ma ka yi mummunan mafarkin ne?
Mafarkin da na yau ya fi na koyaushe.
Na ce ka faɗa min wani irin mafarki ne wannan kake yi? Ka gagara faɗa min. Tsawon lokacin da nake tare da kai kullum ka ce min kana mummunan mafarki. Ka kalli inda ka jike? Dan Allah ka yi haƙuri ka faɗa min wani irin mafarki ne wannan?
Ba zan iya gaya miki komai ba, Zainab. Illa dai ban san dalilin da yasa nake wannan mafarkin ba. Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda zan yi fassara shi.
Dan Allah to, ka nemi malamai masu fassara mafarki su fassara maka wannan mafarkin da kake yi.
Ba zan iya zuwa ba.
Ahmad.
Nabil bai farka ba ko?
Bai farka ba tukunna.
Idan ya farka ki ce mishi ina son shi, ki shafa mun kai.
Koyaushe fa sai na faɗa masa saƙonka. Amma dai ka san amsansa kullum guda ɗaya ne.
Ni zuciyata tana bani cewa yarinta ce da kuma rashin sanin darajar uba. Amma nan gaba kaɗan komai zai daidai in Allah ya yarda.
Ahmad, zuciyarka ba ta gaya maka gaskiya. Na faɗa maka, wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ne. Dole sai ka dage da addu'a. Yaro fa tun yana ƙarami yake son iyayen shi kafin ya girma.
Ya fito zai zauna a falo ne, amma da ya gani sai takura. Bari in fita in bar mishi gidan ya saki. Sai na dawo.
Ya tafi.
Wa?
Shi ɗin mana.
Nabil, mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunar ka, baya son damuwarka. Nabil, baka ganin inda abokanka suke yi da iyayensu ne? Tare suke zuwa masallaci, su ci abinci tare, su kai su makaranta. Baka ganin Hafiz wata rana har gol suke buga da babansa?
Umma, ni ina son ki.
Nabil, na san kana sona, ni ma ina son ka. Me yasa baka son mahaifinka?
Mama, kawai haka. Ba na son shi. Ni ko in magana ki ma sai in ji haushi.
Haba, haba Nabil. Mahaifinka fa, shi yake siya maka kayayyakin da kake sakawa. Ya siya maka keke, ya siya maka kayan wasanni, ya biya maka kuɗin makaranta. Abincin da kake ci a gidan nan shi yake siya Nabil. Bai taɓa maka tsawa ba, ko dukanka bai taɓa yi ba. Nabil, dan Allah ka daure ka so mahaifinka.
Na ba na son maganansa, ki shiru dan Allah.
Shikenan, na daina maka maganansa. Amma ka tuna babanka.
Mami, ni na gina sunan shi.
Shikenan, na daina, ka ji? Na daina kiran sunan shi. Tun da aka haife shi, muka fahimci cewa baya son mahaifin shi ko kaɗan. Haka lokacin da yake jariri, daga zarar mahaifin shi ya taɓa shi, sai ya dinga tsala ihu kamar ransa zai fita. Kuma ko da bacci yake yi, daga zarar mahaifinsa ya taɓa shi zai farka, ya dinga kuka. Zai wasa da kowa amma ban da mahaifinsa. Da fara abin bai dame mu ba kwata-kwata, sai da muka ga matsalar tana daɗa ƙaruwa, tukunna dukkan mu hankalinmu ya tashi, muka shiga cikin damuwa.
Shekarun yaron nawa yanzu?
Shekaransa 10 malam. Amma kwata-kwata baya son zama kusa da mahaifin shi. Daga zarar mahaifin shi yana falo, to shi yana ɗaki. Idan kuma mahaifin shi yana ɗaki, shi zai dawo falo. Baya yadda mahaifin shi ya kai shi makaranta. Baya zama waje ɗaya su yi hira da mahaifin shi. Baya cin abinci tare da mahaifin shi. Zai iya yin wasa da kowa amma ban da mahaifin shi.
Kina da kin tabbatar ta hanyar aure kuka haife shi kuwa?
Malam, wallahi ban taɓa zubar da mutuncin kaina ba. Ban taɓa zubar da mutuncin iyayena ba. Haka ma da na yi aure, ban ci amanar mijina ba.
To, kudura sai Allah. Wal ma ya sha'u. Da farko dai ban taɓa jin irin wannan matsala ba. Kuma ban san ta ba. Amma Allah shine mafi sani. Abinda za a yi shine bincikawa za a yi. Ki ce shi mijin naki ina son ganin sa. Ni in zauna akwai 'yan tambayoyi da nake so ne masa.
To zan faɗa miki.
Kai ban mamaki matuƙa. Abinda za ki tsananta gurin addu'a shine babu kamar istighfari, hailala, salatin annabi. Sannan sai ki ɗora da Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ajirna fi musibatina hadha wa atina khairan minha. A tsananta. Allahumma ajirna fi musibatina hadha Wa atina khairan minha. A haka, a haka, a haka, babu shakka Allah zai musanya miki da mafificin al'amari.
Na gode.
Allah ya albarka.
Na gode.
Me yasa ke so ki bayyana sirrin gidana?
Wannan ba bayyana sirri ba ne, Ahmad. Da yawan mutanen da suke mu'amala da kai sun san abin da yake faruwa tsakaninka da Nabil. Ba wanda bai san irin tsanar da ya yi maka ba. Ahmad, dan Allah, ka daure ka je wajen malamin nan. Zai taimaka maka da duk wani abin da kake buƙata.
Ba na son magana zuwa wajen malamin nan. Na gaya miki matsalar ke damun yaran nan a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a mai magani.
Ciwon kwakwalwan ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Kai kaɗanka? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Kowace cuta da ke gani a duniyar nan tana da maganinta a asibiti.
Wannan ba ciwo ba ne na asibiti, Ahmad. Wani abu ne na daban wanda ba a san shi ba. Bai taɓa faruwa akan kowa ba sai a kanka. Ahmad, ya kamata ka yi tunani. Kada fa boko ya ruɗe ka ka cuci kanka.
Na gaya miki ba na son magana zuwa wajen malaman nan. Ki ma kuma da su kiji.
Wannan wani irin boko ne yake damun mutumin nan?
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Sake ni.
Nabil, ka tsaya ka ji.
Ka sake ni.
Nabil, ka tsaya.
Ka sake ni.
Nabil, wani irin ihu ne haka?
Umma, ya kama ni kuma ni bana so ya kama ni, bana so ba. Ba ana so.
Shikenan, tunda baka so, ya isa yaka. Zo nan. Ya isa mu je ɗaki. Kai shiru dan Allah, dan Allah Nabil, kai shiru ka daina kuka. Kana son ganin hawaye a idonka.
Mummy, ba ke son hawaye a ido na, mai tashi mu bar gidan nan. Ba na son shi.
Baka son sa, me ya maka?
Kawai haka ni ma kawai na ba na son shi.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ka san farkon faruwar wannan al'amarin. Ya Allah ka kawo min ƙarshen shi. Allah ka kawo min ƙarshen shi.
Umma, ki yi haƙuri. Kin ji, ki haƙuri Umma. Daina kuka, ina son ki. Ki haƙuri.
Assalamu alaikum. Sannun ku da zuwa. Ya gajiya, ya gida. Sannu fa, ina yini? Ya gajiya, ya gida. Sannu fa. Yawwa.
Wallahi malam, babu yadda ban yi da shi ba ya zo, ya ce ba zai zo ba. Shi a tunanin shi abin da yake damun yaron nan abin da ya shafi asibiti ne.
Wai me sana'a mijinki ne?
Likita ne, malam.
To yana da ilimin addini?
To gaskiya a tunanina dai bai zurfafa akan karatun addinin ba, saboda yana gama karatunsa na sakandare ya samu gurbi na aiki a can ƙasar waje, ya je ya fara karatu ya zama babban likita.
Shekararsa nawa a waje, kuma wace ƙasa ya je?
Eh, shekararsa 6 a Amerika, shekararsa 2 a Germany.
Iko sai Allah. Allah ya sauka. Wannan ne yaron?
Eh, shi ne.
Ya ka tawo abokina, zo za. Na sosai ka ji. Nabil. Gashi ko da son mutane da fara'a.
Malam, haka Nabil yake. Yana son jama'a sosai, baya gudun su.
Shi ko da zan bar maka shi a nan gidan na tafi, ba zai damu ba kwata-kwata, hankalinsa ba zai tashi ba. Shi dai kawai baya son mahaifin shi ne.
Ai baban kai maka?
Ba abin da ya
Haba, ba ka ganin yadda yaran sauran abokanka suke son babansu? In sun gan shi suna tsalle, ga baba, ga baba, ana murna, ana abin nan, shi kuma ya ba su wannan, ya ba su wannan, su ci abinci tare, su hira tare, su fita tare, ya kai su makaranta, ya kai su gurin wasanni na yara daban-daban da gidan zu da wurin wasanni da tsalle-tsalle. To kai ba ka son babanka dinga maka?
Ina so, malam, amma mahaifina yana bin maganganun shaiɗan.
Ah, yarinya, akwai yana al'amari babba dangane da yaran nan. Ba, saboda haka ki san yadda duk zaki ki zo min da mahaifinsa.
Ba zai zo ba, malam. Wallahi na san halin shi, ba zai taɓa yadda ya zo ba.
Ke ce matarsa, kuma kamar kin yadda kika ga min kina alfahari da shi, yana alfahari da ke. To duk inda mata take ta san yadda za ta shawo kan mijinta ya yi abin da ya kamata. To alkhairi ne ki san yadda duk zaki da hikimomin duk da zaki ki lallaba shi ya zo, kuma Allah ya taimake ki. Amma lamarin Nabil lamari ne babba, amrun azima. Zo da shi, insha Allah za a sami. Nabil, sannu ka ji. Ai ka je, to ka je wurin mahaifiyarka.
Za mu tafi, malam.
To ba a koma?
Eh.
Ke Safiya, za su koma.
To, ayya, za ku koma? Ayya, ku gaida gida. Allah ya kiyaye hanya. Mun gode, yawa ka gaida gida ko?
Zo nan ke Safiya. Ki na sosai ke da ake so in an yi baki ki ɗan sako ɗan abinci, kuma ga kayan ruwa kamar waɗanda cizai suka sara, ki zubo musu abinci, haka ake yi. Sai ko ba ki da abincin da zaki ba su?
Akwai malam, na ga fuskanta kamar da damuwa ne, shi yasa ban kawo mata ba.
To ai kin ga kin ƙara mata wata damuwa. Allah ya albarka, Allah ya albarka mai da waɗannan ciki.
Haba Nabil, yaya ba zan yi kuka ba? Ai dole na yi kuka.
Me yasa kike kuka, Umma?
Haba Nabil, wanda nake so ba ka san shi. Gaba ɗaya a duniya na fi son shi fiye da komai, amma kai kwata-kwata ba ka san shi.
Umma, ba ni kaɗai ba ne ba, Allah ma yana fushi da shi.
Nabil. Waye faɗa ma? Waye faɗa maka wannan magana?
Wani tsoho ne. Wani tsoho ne yake gaya min. Amma ya ce kan na faɗa kowa.
Nabil, zuga kake na ake yi ko? Ana zuga ka akan mahaifinka ko?
Umma, ba ziga ni yake ba. Ni da gaskiya yake faɗa mu, kuma ni ma na yarda da shi.
Nabil, a ina kuke haɗuwa da shi, Nabil?
A mafarki mana.
Allah na tuba. Allah na tuba.
Da sauran kwanaki na.
Kake ta zo mu?
Waye ke zuwa maka?
Ba komai. Ni kaɗai na san abin da nake gani.
Ahmad, da za ka daure ka faɗa min abin da yake damunka. Wataƙila ya yi daidai da irin mafarkin da ɗanka yake yi.
Nabil?
Nabil ɗin, shi da kansa ya gaya min yana yawan yin mafarki da wani mutum. Mutumin yana zuwa masa, kuma wannan mutumin shi yake ƙara haddasa tsanar da yake maka a zuciyarsa.
Yana ganin wani mutum?
Haka ya ce min.
Mu je ɗakinsa.
Ha, ya za mu yi mu je ɗakinsa bayan ka san ya yi bacci?
Ina so mai tambayoyi ne, amma idan na ji ni kaɗai ba lalle ba ne ya kula ni. Idan muka je tare da ki, zai iya sauraron ki. Ina so in tambaye shi siffan mutumin da yake zuwa wajen nashi.
Mu je. Kaga bai bacci ba idan sa biyu.
Ki tambaye shi me ya sa shi kuka da daren nan.
Nabil, me ya same ka kake kuka?
Ka fita daga ɗakina, Abba.
Ba zan fita ba. Ina so ka gaya min mene maka tsani ni. Ba zan fita ba na ci. Ka gaya min.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ka gaya min na ci.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ni na haife ka. Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba. Ki ƙyale ni. Yanzu lokaci yayi da ya kamata lalle ni ma in nuna mai fushi na.
Ahmad, ka sake shi. Nabil yaro ne ƙarami. Ba zai taɓa fuskantar irin wannan maganganun da kake yi ba.
Ba zan sake shi ba.
Ka sake ni ko in kashe ka.
Ni za ka kashe, Nabil?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni.
Ni? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in baka daina taɓa ni ba.
Ka daina irin Nabil. Ahmad, Ahmad. Ahmad.
Zainab, na kasa gane kan wani al'amarin. Yaron nan idan ya samu dama, wallahi zai iya kashe ni.
Haba Ahmad, don Allah kar ka mana mummunan baki.
Zainab, ba magana mummunan baki ba ne, ki kalli wannan al'amarin. Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe, yana gani na, sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya, yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa, yana gani na nan ma sai ya fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Ka daina wannan magana. Ahmad, kai ma baka jin shawara ne. Na baka shawara, na baka shawara, ka ki ɗauka. Ya kamata fa mu tafi wajen malamin nan. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a.
Ka gani? Duk wani research da za mu yi da kai, kana gani. Sannan mun gano cewa yaron nan psychologically is okay. Kwakwalwar shi ba ta da problem kamar yadda muke tunani a da. So I'm helpless.
To amma ina ganin cewa ya kamata mu fidda shi waje kawai.
Fi da shi waje? Akan me zan fi da shi waje? Ni da kai mun yi karatu a New York da kuma Germany. Duk abin da ake buƙatar a yi mishi za mu iya yi mishi. So akan me zan fita da shi waje?
To gaskiya na fara tunanin wannan kitsin ya fi ƙarfin mu. Domin ina ganin cewa duk abin da za a yi ya kamata mu shigo da manyan mu cikin wannan magana.
Dama iyali na ta mun wata magana. Ta gaya min cewa akwai wani malami da take so ta haɗa ni da shi, wani malamin yana addu'a cikin ikon Allah kuma sai ga addu'a ta karɓu. To shi nake tunanin ko hakan zan yi ne.
To tunda ka ce addu'a yake yi ba itatuwa yake bayarwa ba, to ina ganin ni ma na goyi bayan haka. A je a gwada addu'a, Allah ta'ala taimake mu.
Ba matsala, haka zan yi. Tunda mutane gaba ɗaya sun raja akan lalle wannan shawara ita ya kamata in bi, ita zan bi. Gobe za mu je in Allah ya yarda. Ina da patient a ICU, ko za ka taya ni duba shi da Allah?
Amma dai ka san wannan matsala ita kawo ni, kuma ina da mutane a ofis ina ko?
Look, kaka da ba ai minti 2 ne mun gama. Alhaji, ni ma ba san je rage ma marasa lafiyan ka. Zainab. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu je wajen wannan malamin da ke magana.
Da gaske kake?
Da gaske nake, Zainab.
Kai. Na ji daɗi sosai wallahi. Na ji daɗi da kai wannan tunanin.
Ba ni da wani zaɓi da ya rage illa in yi hakan. Saboda na jarraba asibitin, na jarraba asibitin, na gane cewa Nabil lafiyar salau. Gwanda ɗauki shawarar taki da kika daɗe kina bani. Mai yiwuwa a samu mafita.
Gaskiya na ji daɗi da ka ɗau shawara ta, Ahmad. Domin shawara ta mai kyau ce. Kuma kaga mutumin nan, malamin nan, mutum ne mai tsoron Allah. Baya komai sai aikin Allah, sai karantarwa. Kuma idan ya ma mutum addu'a, cikin ikon Allah zaka ga an samu nasara.
Gobe za mu je in Allah yadda.
Allah ya kai mu.
Ta sha yi min magana ita matan nan, sai daga cewa ya dace in zo in bi shawara. Wannan shi ne yanzu.
Kamar inda kai mun bayanin nan, haka matarka ta gani. To shakka babu kuna cikin damuwa, kuma akwai wani abu da zai muku ciwo a cikin zuciya. To Malam Ahmad kake ko? Allah zan maka wasu tambayoyi, amma ina baka haƙuri da irin tambayoyin da zan maka. Za ka ji su da nauyi. Allah ka yi haƙuri.
Ba da.
Kana da iyaye?
Iyaye na gaskiya yanzu ba sa raye, sun rasu.
To shin kun rabu da mahaifiyarka da mahaifinka, kun rabu da su lafiya?
Mahaifiyata tun ba san kaina ba ina ƙaramin ta rasu, amma mahaifina kuma ya wahalta min a rayuwa har da na zo na manyanta na ga cewa ya kamata in saka mai irin abin da ya mun. Haka ne muka rabu da shi lafiya.
Ahmad, ka yi tunani da kyau. Anya, ka rabu da mahaifanka ko musamman mahaifinka ko wani dattijo ko wani mutum wanda ka gani mutasawuli ko wani mai buƙatar taimako ko wani wanda ka gan shi a wulaƙance ko kai wani dattijo wulaƙanci a rayuwa, ba ka yi wannan tunani, ka yi wannan tunani so kake ka tuna ka gani.
Gaskiya ni dai malam ba na jin akwai wani abu makamancin haka da ya faru tsakanina da iyayena, balle ma wannan waje.
Malam, ban tsaya ja ba, amma na baka kwana 2 zuwa 3 ka je ka zauna ka yi tunani daga sanda ka san kanka zuwa yau. Wani abu bai taɓa haɗa ka da mahaifinka ba, tun da ka ce baka san mahaifiyarka ba, ko wani dattijo ko wani mutum daban? Ka yi wannan tunani.
Shikenan, ba da zan jarraba. A gode. Ban san kamanin mahaifiyata ba, balle a ce ga wani laifi da na taɓa aikata mata har take fushi da ni. Haka zalika mahaifina har ya rasu kullum ba shi da abin yi illa shi mun albarka.
Na sani Ahmad. Kullum sai ka faɗa min. Na sani wallahi.
Ɗana, ina son ka, amma babu yadda na iya, dole in yi nesa da kai. Zan tafi inda ba za ka ƙara gani na ba, har abada.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin zan koma wata ƙasar in je in ci gaba da rayuwa inda ba za ku ƙara gani na ba har abada.
To idan ka tafi wata ƙasa, kada ka manta akwai igiyar aurenka a kaina. Idan ka tafi da nawa ya za ka yi kenan?
Na san da igiyar auren, amma zan tsinka igiyar auren in sauƙa miki. Ki je ki auri wani. Na tabbata idan kika auri wani namijin zai fi san shi a maimakon ni. Ni kuma zan je in auri wata mu ci gaba da rayuwa. Mai yiwuwa Allah ya ba mu 'ya'ya, ni ma in ji daɗin shaƙuwar uba da ɗa.
Ba gaskiya ba ne. Ina ganin ka fara samun taɓin hankali.
Ba taɓin hankali ba ne, hankali na ɗaya. Hakan shi ne hanya mafi sauƙi da nake gani ya kamata in bi. In ba haka ba, in wani abin ya ci gaba zan zo ina zargin cewa Nabil ba jini na ba ne.
Ahmad, kana zargi na kenan?
Ba zargin ki nake ba, amma ina iya fara zargin naki idan har wani al'amarin ya ci gaba.
Daɗin abin a asibitin ka na haife shi. Ballantana ka yi tunanin tsinto shi na yi. Amma duk da haka, za ka iya ɗaukan jininsa ka gwada, ka tabbatar da zargin da kake yi. Kai, Ahmad, amma kana dab da fara walakanta ne.
Kai babana ne. Ni ɗanka ne, kuma da jininka aka halicce ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ka ji amsa maganarka ko? Ka ji ko? Amma duk da haka, ba zan hana ka ka ɗauki jinin shi ka je ka gwada ka tabbatar ba. Ba na ganin laifinka ko kaɗan, Ahmad, domin duk wanda irin wannan abin ya faru da shi, dole zuciyar shi ta shiga ruɗani.
Ya aka yi san wannan maganar? Ya aka yi san maganar da muke bayan bacci yake?
Allah kaɗai shi ya sani, shi ya san amsan tambayarka.
Ni dai na san na rabu lafiya da iyayena. Kuma Nabil ɗana ne, don Zainab ba ta ci amana ta ba. Sannan ga kama da muka yi da yaran nan. Menene ke faruwa? Mun rabu da mahaifina lafiya. Ko lokacin da mahaifina zai
Ahmad, Ahmad! Lafiya, ina zaka je haka da daddaren nan?
Ina zuwa, yanzu zan dawo.
Faɗa min mana, ina za ka je?
Ina so in je gurin malam ne, akwai abin da na tuna, ina so mai bayani akai.
Amma dai banda yanzu. Ka bari sai gobe da safe sai ka je. Yanzu fa ƙarfe 10 na dare.
Yanzu nake so in je.
To shikenan, tunda yanzu kake son zuwa, bari na shiga na ɗauko hijabi na sai na je na raka ka.
Kin ga, ki bani hanya kawai in je, ni kaɗai nake so in je.
Ina jin ka Ahmad. Faɗa min abin da ka ce ka tuno.
Malam, kafin in ce ma komai, ina so ka san cewa a duniyan nan babu wanda yake son mahaifina kamar ni.
Allahu Akbar. Allah ya ji kansa da gafara.
Amin. Ba zan iya tuna kamannin mahaifiyata ba, ba kuma zan iya tuna wata rayuwa da muka yi da ita ba. Amma abu ɗaya da bana mantawa nake tunawa koyaushe shine ranar mutuwarta.
Jummai, ki magana, ki ce da ni wani abu, tun jiya ba abin da kika ce da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, bari na je na nemo mai tasi wanda mu kai ta asibiti tunda maganin gargajiyan bai karɓe ta ba. Ka ji ko?
To.
Idan ka ji ta yi shakuwa sai ka ba ta ruwa ta sha, kaji.
Umma, za ki sha ruwa? Umma, kallo na kike? Me kike so in baki?
Bari mu yi ƙoƙarin. Ahmad, ka sha ruwa? Sai kallon ka, to ɗan tashin duba. Ɗauke ruwa. Mutum mai. Allah ya gafarta miki. Allah ya miki rahama. Baki taɓa saba mun ba Jummai. Kin koma ga Allah ina mai yarda da ke.
Sai haƙuri Malam Hashim. Dukkan mai rai mamaci ne, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Kamata ya aje a gaya liman da mai unguwa abin da yake faruwa. Ya haƙuri Malam Hashim. Ya haƙuri Malam Hashim.
Abba, ta mutu ne? A kai ta asibiti mana.
Ahmad, asibiti ba su da maganin mutuwa. Jummai ta rasu, mun rasa gata, Ahmad. Tsaya mana in ga inda kai wankan Ahmadu. Ka tsaya.
Ai ga irin ta nan. Dubi jikinka duk kumfa, dubi kumatunka. Duk ka bar lam'a. Har yanzu baka iya wanka ba, Ahmadu, har yanzu sun fiya ba wani ka goge, ga dubi barin kumatunka duk kumfa. Wannan ai a makaranta sai ai ta maka dariya ai. Haba, ba zan ma ƙara barin ka kai wankan nan da kanka ba, ni zan dinga wanke ka.
A'a, wannan hajiya da kanta yake.
Wani awalin hajiya? To ai shi ya iya ne, kai kuma ka iya ne. Duk lokacin da kai wanka sai ka bar lam'a. A'a.
Me lam'a?
Baka san lam'a ba? Eh? Baka sani ba? Za ka sani. Ina zuwa. Tsaya a nan. Yawwa. Kana jin ɗari ne? Juyo bayan ka, juyo. Yawwa. Dago ku. To.
Wa ya kasa ya bayyana bai kai ba. Wa ya san zancen uban da bai ga sanda ba. Kankanin laifi ashe yakan zamo babba. Wa ya tantance abin da bai ga zahiri ba. Mai kisan hoto kaɗan jira dai na gaggawa. Kisan hoto.
Hular ta yi kyau sosai ko?
Abba, wai an ce a kawo kuɗin makaranta.
Za a biya, Amadu.
Kana da kuɗi ne?
Ina da kuɗi, gashi, taɓa ka ji. Haji? Yawwa, Amadu.
Abba, shi kana da kuɗi.
Eh. To, me ya rage? Au, jakar ne? Kaga. To, riƙe ta, bari ɗauko maka takalmi ko? To zauna ka sa. Amma shi dai ka iya sawa ko? To, isauri, isauri. Yawwa, Amadu. Shi kenan, sa ɗayan. Yawwa saurayi, to tashi tashi. To riƙe jaka. To mu je. Mu je, mu je.
Na ga mun tsaya.
Faci ta yi, Ahmed. Kuma gashi ba masu faci nan kusa ko? Sauka dai mu tafi.
Kuma na gaji.
A ka gaji Ahmad? A to kai hau in tura ka. Au, kawai na tura ka. Mu je. Idan mun je wajen mai faci sai mu ajiye keken ya mana faci mu tafi gida da kafa ko? Na dafa maka shinkafa da wake da mai da yaji. Ha?
Abba lallai kana so na.
Ha? Ahmed? Duk duniya fa ba ni da kamar ka. Ya ba zan so ka ba Ahmed? Eh?
Abba in na girma zan kai ka Makka. Zan siya ma babban mota. Kuma zan gina ma gida mai tsada.
Wallahi na san duk zaka mun wannan abubuwan Ahmed. Kawai ni dai fata na Allah ya raya ka kuma Allah ya maka albarka. Mu ƙarasa gida ka ci shinkafa. Yawwa ga wajen mai facin can mu. Bari mu je. Yawwa, assalamu alaikum. To, Ahmad sauka sauka. Yawwa. Kai.
Ba ni da nauyi ko?
Ya gaya maka baka da nauyi. Kai fa babba ne Ahmad. Ya ka ce baka da nauyi. Baka san kai babba ba ne. Ai yanzu ka girma ni ma in ban da dai dauriya. Ai ba zan iya ɗaukan ka ba ko? Yawwa. To taso. Taso bismillahir rahmanir rahim. To cire uniform amma sai ka cire uniform. Idan kaga sun ɗauko datti ko? Duk da haka ma sai ka wanke. Za ka iya wanke? Rigar, rigar. Ka san farar riga ce sai ta ɓaci yanzu ko? Kuma za ka wanke su ma an jima. A'a bar wandan zauna haka kawai. Zauna. To, bismillah. Bismillah. Ko keken kuma. Na san yanzu sun gama.
Kisan hoto mai akai baka san shi ba bai hukunce ba. Kisan hoto, kisan hoto mai ya jefa karin tsana ba dalili ba. Wa ya kasa ya bayyana bai kai ba. Wa ya san zancen uban da bai ga sanda ba. Kankanin laifi ashe yakan zamo babba. Wa ya tantance.
Amadu!
Abba.
Allah na gode maka da ka dawo min da ɗana lafiya. Allah na gode maka. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Malam Musa.
Uba da ɗa.
Amadu ya dawo. Na gode.
Eh? Lafiya lau wallahi. A lafiya kalau. Shikenan. Bara in je zan je shagon can ne. Yawa.
Sai ka dawo kan.
Yawa, yawa.
Sannu da zuwa. Sannu.
Sannu sannu.
Madalla. Yawa. Ai yanzu abin da ya kamata mu shiga na yi maka girkin da baka taɓa cin irin shi ba Ahmad yana nan yana jiran ka.
Ayin Allah ya daga yau ka gama girki Abba.
Kuma
yanzu ni zan riƙe maka girki da kaina.
A to bari in ɗauka.
A ba ni zan ɗauka da kaina. Na yi kyau girkin ka ni kaina amma yanzu ba za ka yin girki ba ni zan zama kukan.
To.
Za ka riƙa cin abincin turawa.
To bismillah bismillah Ahmadu.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Abba, ka dawo? Na dawo. Yawa. Me girki ya kammala girki. Ka ci abinci kuwa?
Ahmed, ai kai nake jira. Ya aikin?
Alhamdulillah. Gobe za a yi bikin buɗe asibiti na. Amma dai an fara aiki tun jiya.
To amma kana ganin za ka iya haɗa ayyukan biyu da naka da na gwamnati?
Me zai hana, Abba? Zan yi haɗawa mana, saboda sai na taso daga na gwamnatin zan riƙa zuwa nawa. Sannan Abba.
Yawa. Tarin nan ya matsa min Ahmad, ƙirji na kamar zai fashe.
Amma anya kana shan maganin ka kuwa?
Gaskiya na daɗe ban sha ba. Magungunan nan naku ne duk lokacin da na sha karta nake ji. Na fi ganewa na itacen ne.
Abba. Sannu. Sannu Abba. Ya fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba. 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 Sannu. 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 Me gadi? Me gadi?
Sa?
Taimake ni. Sashi a baya. Maza kana yi ƙarfi. Na sarki ba. Allah ya baka lafiya. Allah kaɗai ya san raɗaɗin da kake ji saboda wannan rashin lafiyar idan ta riski mutum.
Da sanin Ubangiji. Ka yi haƙuri. Sannu.
Tsinka nake Abba. Ban da wani abin yi illa tunaninka da halin da kake ciki. Saboda na san irin azabar ciwon da kake fama da shi. Na tabbata kai kanka yanzu ka fi son mutuwa akan rayuwa. Abba, cutar da take damunka na da yaƙinin ba za ka iya tashi ba. Saboda na tabbata wannan cutar ba ta da wani magani. Saboda haka zan taimake ka. Ina son ka Abba. Ina matuƙar son ka. Na so a ce min rayu yadda ka kula da ni a rayuwa. Ni ma ka more ni. Amma kashi ba haka Allah ya nufa. Allah ya kaddara yau ce ranar mu ta ƙarshe da kai Abba. Yau za mu rabu. Allah ya ji kanka. Allah ya ji kanka. Na yi maka abin da na san ko a wurin Allah. Ban aikata laifi ba. Allah ya ji kanka. Malam, yana kana kuka? Kar ka sare min da gwiwa mana, ko na aikata wani laifi ne?
Idan abin da ka faɗa na fahimci shi daidai, ka ce lokacin da ka yi wa mahaifinka allurar mutuwa, ya buɗe idonsa ya kalle ka kuma ya ɗaga hannunsa har ya riƙe riga ka ko?
An yi haka malam.
To shi kenan. Dama ita larurar ko rashin lafiyar tana ba da dama har mutum ya iya ɗaga hannunsa idan yana irin wannan rashin lafiyar.
Eh, a halin da yake ciki, in irin wannan cutar ta kama mutum, ba na tunanin ma ko ido zai iya buɗewa balle har ya ɗau hannunsa ya taɓa mutum. Ko da ya riƙe ni, abin ya bani mamaki.
Aya kenan Allah ya nuna maka cewar rai da mutuwa a hannunsa suke. Dan shi ne allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Allah yana so ya nuna maka cewa shi ke ba mara ƙarfi ƙarfi a lokacin da duk ya so, ko da kuwa babu hanji ko kayan ciki a cikin jikin mutumin. Amma saboda jahilci duk baka fahimta, duk kai baka fahimta ba.
Ka san me ka aikata? Ka sani?
Amma malam, ina da yaƙinin cewa taimako ne fa.
Dakata, ka daina min maganganu irin na jahilai. To kai da kanka ka kashe mahaifinka. Bari ka ji da kunninka, ka sani ka kashe mahaifinka. Kuma da kai da mutumin da ya zara takobi ya filla kan mahaifinsa ko da bindiga ya harbe shi ko ta wace hanya ya kashe mahaifinsa, dai ɗaya ne, baka da bambanci da shi.
Malam, amma na tabbatar cewa a halin da mahaifina yake ciki ba zai iya tashi ba.
Ka sake aikata wani mummunan sabo. Ta yaya wanda ba shi da ikon ya halitta, amma ya buɗe baki ya ce wani ba zai tashi ba? Ka manta da cewa kai kanka Allah ya halicce ka daga babu? Ta yaya wanda ya ƙirƙiri sabo, abin da babu shi ya ƙirƙiri sabo, to ta yaya kuma gyara zai gagare shi? Subhanallah. Wallahi babu abin da ya gagara Allah, wallahi ba abin da ya gagare shi. Ina so ka sani, ka aikata mummunan laifi, ka aikata mummunan aiki a rayuwarka.
Malam, wannan ba baƙon al'amari ba ne fa a Turai. Saboda na sha ganin mutane sun taimaka wa 'yan uwansu musu irin wannan allurar. Wani lokacin ma wasu da kansu ke kai kansu a yi musu irin wannan allurar don su huta in cuta ta addabe su.
Ya na gaya maka magana a matsayina na musulmi, kana kafa min misalai da ayyukan jahilai waɗanda ba su aikata komai ba a rayuwarsu sai jahili. Sun cuce ka Ahmad, ka koyo munanan aƙidinsu, sannan kuma ka yi sakaci, baka tambayi matsayinsu ba a addininka. Ka aikata mummunan aiki, ka manta da shari'ar Allah, ka manta da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka manta da maganganun malamai da suka gabata. Kai a tunaninka da musulunci da kafirci abu ɗaya ne? Babu mai kashewa sai Allah, babu kuma mai rayawa sai shi. Allah kaɗai ya san dalilin yin jiya, kuma kai baka ka sani ma ko istighfari mahaifinka yake yi a lokacin da ka kashe shi. Baka kuma ma baka san cewa jiya, tsawon jiya yana kankare zunubai ba ne. Wace hujja ce da kai a addinance cewar mahaifinka ba zai tashi ba? Kai ci Ahmad, dole ne munanan abubuwa su addabe ka, kuma tilas ne ɗanka yi barazanar kashe ka. Allah ta'ala ya yi amfani da shi ne wurin nuna maka irin kurakuranka da irin ɓarnar da kake aikata. Kuma sai Allah ta'ala ya yi muku hisabi a gabansa, sai Allah ya tsaye da ku an yi muku hisabi a ranar lahira. Amma baka sani ba, Allah maɗaukacin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ma'ana wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama, yana makaddarin dawama a cikinsa, kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Kaji
Yanzu malam, ba da wata madafa kenan. Ban sani ba na aikata haka.
Ko kaɗan. Kuma wallahi ban san hukuncin haka a addinance ba. Ban san yin haka laifi ba ne.
Ahmad.
Na'am, malam.
Dan Allah ina so ka tashi daga gabana. Wallahi ba na son ganin ka ma sam. Wato magana taka ce na ji ta wato wata iri daban. Ban taɓa tsammanin cewa munin abin ya kai haka ba. Duk da cewa kuskure ne da na kore ka, bai kamata in kore ka ba.
Ban da yadda zan yi. Zan dawwama har abada a cikin wuta kenan.
Ban sani ba. Illa iyaka dai na gaya maka abin da Allah ta'ala ya ce. Amma duk da haka ina baka shawara. Ka ci kai ta istighfari daga nan har ƙarshen rayuwarka. Kuma kana yin sa da ikhlasi na tuba, kana yin sa da ikhlasi na nadamar abin da ya gabata. Tana yiwa Allah ya karɓe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ba zan daɗe ina yi ba. Saboda na san cewa na kusa mutuwa, kwanan nan zan mutu. Dan ba zan iya rayuwa da zulumin tunanin ni na kashe mahaifina da hannuna ba.
Ka daure, kada ka gaji, kai ta yi. Allah Ubangiji ya kawo waraka.
Zan iya ba. Sai da safe. Ɗana, hakikanin gaskiya duk abin da aka gaya maka gaskiya ne. Ban kyauta ba. Na bi shawarar sheɗan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili. Ban tsaya na tambayi shin menene hukuncin abin da na aikata a cikin addini ba. Kawai na je kai tsaye na aikata. Yanzu ina da dama yin haka. Ɗana, dan Allah ka nemi ilimin addini. Kar ka sake ka aikata wani abu face sai ka binciki mai hukuncinsa a addini.
Me kake a ɗakina? Me kake mun? Umma, ki ce mai fita daga ɗakina.
Ah, ashe ka dawo. Wallahi na gagara bacci. Me ya faru? Me ya faru? Eh? Kaga ka kore shi ko? Me yasa kake so ka dinga koran babanka ne? Me yasa Nabil? Ba hali ya zo kusa da kai? Mm? Ba hali kenan Nabil fi sabilillahi. Mm? Ba za ka zauna da babanka waje ɗaya ba kai a rayuwanka?
Ke damu? Lethal injection. Ahmad, kai wa kanka? Na shiga uku. Ahmad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, na shiga uku. Hello, Habib. Habib, dan Allah ka zo ka taimaka min. Kaga Ahmad ya ma kanshi allura. Dan Allah ka tsawo. Wallahi mutuwa zai yi. Mutuwa zai, allura mutuwa yayi. To, Ahmad, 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 Ahmad. La ilaha illallah.
Umma, kukan me kike yi?
Nabil, abbanka zai mutu. Abba zai mutu sai tafi ya bar mana duniya. Nabil, kukan me kake? Na dai san ba akan babanka kake kuka ba.
Umma, ba na so Abba ya mutu.
Nabil, kai kake cewa ba ka son abbanka ya mutu? Kana nufin yanzu kana son abbanka kenan?
Ayyo.
Sannu.
Yawa, sannu.
Abba, Abba Ahmad, me ya faru? Me ya maka zafi haka da za ka yi wa kanka alluran mutuwa da hannunka?
Na gano dalilin da yasa nake wannan mummunan mafarkin, Zainab.
Alhamdulillah.
Mahaifina ne yake zuwa min a mummunan siffa. Haka zalika shi yake zuwa wa ɗana Nabil. Kin san dalilin da yasa? Saboda da hannuna na kashe mahaifina. Lokacin da cuta ta addabe shi, sai na ɗauka cewa idan na mishi allura ya mutu, na huta shi.
Ahmad, da hannunka? Da hannunka ka kashe mahaifinka, Ahmad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, da kanka, Ahmad, kana musulmi ka kashe mahaifinka.
Ban san cewa hakan laifi ba ne a addinin Musulunci. Ban san hukunce-hukuncen haka ba, ban kuma yi bincike a kai ba. Na so na aikata. Wannan shine dalilin da yasa shi ma ya hana sukuni yake zuwa min a wannan siffa.
Ban san me duniya ta yi maka ba har kake ƙoƙarin guje mata. Ahmad, matsalar da ɗanka yake ciki bai kai har ka yi wa kanka allurar mutuwa ba.
Me ya faru da ni ne, Habib?
Ka so kashe kanka mana. Allura ka riga kai wa kanka. Amma ka yi sa'a allura ba ta shiga jikinka ba. Kuma sa'a ɗaya da ka sake matarka ta zo ta kaɗe wannan allurar daga hannunka. Da ƙyar muka samu maka alluran antidote. Kuma wannan alluran ta yi tasiri a jikinka. Wannan shi kai har wannan matsayin yanzu muke tare da kai.
Habib, da ka ƙyale ni na mutu. Ba zan iya rayuwa da zulumin abin da na aikata ba.
To wai ni dan Allah dan Annabi, meye ne kai ne har kake ƙoƙarin ɓoye mutane wannan al'amari?
Ni dan Allah ka ƙyale ni. Ni kai min allura nan kawai in mutu. Ina ganin hakan ya fi min kwanciyar hankali.
Habib, kaga ɗauko masa allura. Ka ɗauko masa alluran ka bashi ya kashe kansa, tunda shi da kansa yake kira wa kansa yana so ya kashe kansa. Ka ɗauko masa alluran ka bashi, tunda da kansa yake so ya kai kansa wutan jahannama.
Tunda kai baka san hukuncin wanda ya kashe kansa sakamakonsa ba ko? To bari na faɗa maka Ahmad, duk musulmin da ya kashe kansa da kansa sakamakon shi wutan jahannama ne.
To ai ke ma ki riga kin san cewa da ɗaya Zainab. Ko ke yanzu idan aka ce ki min zaɓin makomata, na san abin da zaki zaɓa.
Ka ji ko?
Ba ka daina kuka ba za ka mutu ba.
Nabil, kai kake magana haka?
Eh baba ni ne.
Me ya faru? Zainab, Nabil ina ne ku haka?
Shi ne mana, Nabil ne dai wanda ka sani. Tun jiya yake nuna min alamu kamar ya canja.
Matso kusa da ni ɗana. Ina ƙauna ka ɗana. Ina son ka matuƙa. Ka yi haƙuri. Duk abin da ka yi, na san ba laifinka ba ne, laifina ne. Ni ma kuma na yi bisa kuskure ne. Ka ji ko?
Tun baba ka daina kuka ba za ka mutu ba.
Ku yafe min gaba ɗaya.
Babu damuwa, mun yafe maka. Mun yafe maka.
Na yafe maka.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya yafe mana.
Sai ka ƙara gode wa Allah, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya juya ya canza zuciyar ɗanka Nabil har ya karkato da hankalinsa zuwa gare ka. Wannan wani abu ne da babu mai yinsa, ba wanda ya isa ya yi shi sai Allah. Kuma ya nuna mana Allah ya karɓi tubanka, ya karɓi nadamarka, kuma ya karɓi addu'o'in da muka duƙufa muna yi. A sa'ad da kai Malam Ahmad, wato ka aikata aikin ne a cikin jahilci, bi ma'ana a jahilci, kuma ka yi la'akari da tunani irin waɗancan mutanen da ka zauna a cikinsu. Amma da a nan wajejenmu ka zauna ko ƙasashen da addini ya ƙarfi, to tunaninka ba zai bada irin wannan ba. Su a nasu tunanin suna ganin yin haka wani ɗaukewa mutum wani zafi ko raɗaɗi ko wani taimako ko gudunmawa. Musulunci ba inda a tsarin musulunci ba inda aka ce wai dan mutum yana shan wahala ai masa wannan, babu. Abinda musulunci duk irin tsananin wahalar da mutum yake sha, duk irin ciwon da yake ci, abinda musulunci ya ce a yi masa addu'a, a zira masa ido har sai Allah ta'ala ya ɗauki ransa lokacin da ya shirya. Amma saɓawa haka duk abin da aka yi wani abu to kisa ne, kuma azabtar da mamaci ne, kisan kai ne, daidai yake da kisan kai. To ne yana ɗaya daga cikin gundume mai sa'a da kai. Wani tunani ne na Yahudu da Nasara, wanda kullum su tunaninsu ko mutuwar ma aka gani suka yi wani sakaci aka yi. Sai kuma ka ci gaba da istighfari, a nemi ilimi kuma na addini, domin duk ilimin mutum, duk ilimin bokon mutum, ko ya wuce dafta yake ko dakta, ya kai farfesa, ya wuce farfesa, ya kai emeritus, ko wane ne shi, kuma ko daga ina yake, kuma ko a ina yake, matsawar ba yi da ilimin addininsa, to da jahilci a tare da shi. Da aka ka koyi ka juya ga neman ilimin addini, ta nan ne shi addini shi ne yake rariya, yake tankaɗe, yake tantancewa, shi ne matsayin kunne a cikin jiki. Idan kunne ya toshe za ga mutum yana tankaɗe. To haka addini ba ya
Malam, insha Allah zan tabbatar da cewa duk wani abu da ya shafi addini na tsaya na karance shi, ba zan yi ƙasa gwiwa ba.
Ahmad, wani abin mamaki yadda mutane suka ɗauki ilimin zamani, wannan ilimin na boko shine komai, shine muhimmi. Aka ɗauki waɗanda suka yi karatun boko su ne muhimman mutane. Mutane ba sa kula da ilimin addini sai ka ga malamin da yake koyar da addini duk Yadda ya kai, ya kai matsayin mutafanni a addini, ba sa ba shi kulawa ko ba sa yi masa kallon wato wani babban mutum ko wani mutumin da ya kai wani matsayi a matsayin a mahallin addini, sai dan boko. Sannan abin mamaki, hukumomi da kuma jama'a na ƙasa, al'umma, sai su dinga marawa, su dinga fifita wannan mutumi da ya boko. In ka zo mutum ko za a dinga kallon muhimmin abu ne. Nan kuma ga malamin tsoro, ga ilimi kyauta, zuwa za ka yi kawai ka zauna ka buɗe, malamin yana munna yana koya maka, malamin yana alfahari da kai, amma mutane ba sa yi. To dole sai mun daure mun fifita ilimin addinin mu, kuma mun ɗauke shi da muhimmanci. Da shi mutuncin mu ya karu, iyayenmu da kakanninmu suka zo wannan matsayin, amma da an shafe tarihin rayuwar.
Mun gode maka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Zan dinga zuwa karatu.
Ai malam, ba wai zai riƙa zuwa kullum ba, in dai Nabil ne. Insha Allah ina tabbatar mara cewa nan gaba sai an kai matsayin da babu wani abu ma da zaka ce yana buƙatar ƙari akan abin da ya shafi ilimi na addini.